Babu shakka wannan abin da ke faruwa a jihar Edo abu ne na ban haushi da takaici, yanda cewa daga zuwan wannan gwamna la'akari da alƙawarkan da yawa jama'a ba, domin lokacin da yake kamfen ya ba da ƙarfi ne akan cewa zai gyara tattalin arziki, zai gyara ɓangaren lafiya, zai gyara ɓangaren ilimi, zai yi tattalin arziki.
Gwamna Monday Okpebholo, sabon gwamnan jihar Edo, ya ƙirƙiri Committee of Inquiry domin bincika tsohon gwamna Godwin Obaseki na jam'iyyar PDP. Wannan dambarwa ba sabuwar dambarwa ba ce.
Tsadan mai ta riga ta zo ki da zauna a wannan ƙasar. Saboda haka dama aikin ga a man ƙasar nan ba tallafi ba ne a cikin man, daman ƙare-ƙaren kuɗi aka dinga yi na babu gaira babu dalili. Ake fatkewa da abin da Bahaushe yake cewa ana so a harbi karsana ake harbar guzuma.
Kaga yanzu tun da NNPC ta sanar, to ka san matsalar ita Najeriya ba furta ba gani a ƙasa. So yanzu mu 'yan Najeriya abin da za mu ce muna jira mu gani matuƙar gaske ne wannan matatan man ta fara yin aiki.
Ɗanɗano jiran rabo kenan a cikin shirin Karta Sankar na lokaci, ku dakace mu. Mai sauraro, barka da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Karta Sankar na wannan lokaci. Shiri ne da ke baiwa 'yan Najeriya damar faɗin albarkacin bakinsu bisa tanade-tanaden kundin tsarin mulkin ƙasar nan na shekarar 1999. Mu kuma matsayinmu na kafar da doka ta ba mu damar yaɗawa don kuma sauraro ba tare da ɓatanci, bambancin addini, yare ko ƙabilanci ko cin zarafi da cin mutunci ba. Yau madalla. Wata al'ada da ta zama ruwan dare a demokaradiyyar wannan ƙasa tamu Najeriya ita ce binciken gwamnatocin baya a jiha ko a tarayya. Gwamnatoci a tarayya ko a jihohi suna jin daɗin su wayi gari sun kafa kwamitin bincike ga gwamnatin da suka gada, musamman idan gwamnatin ba jam'iyyar su ɗaya ba. Duk da cewa ana gudanar da wanda bincike, to amma a ƙarshe sai ka iske wanda bincike ya zama tamkar faɗan gwaggwa a ƙofa. Za a yi binciken a gama, ko sakamakon binciken ba za ka ji an faɗa ba. Idan ma an sanar, to sannu a hankali za ka nemi rahoton da aka bayar ya ɓata ko sama ko bisa. A ƙarshe ko da an gaya wa duniya za a ɗau mataki akan waɗanda ake zargi da aikata laifuffuka sakamakon wanda bincike, sai ka tarar babu abin da aka yi. Kaga kenan ɓata lokaci kawai aka yi ana abun nan mai kama da bita da ƙulli, maimakon sabuwar gwamnati da mayar da hankalinta wajen yi wa jama'ar da suka zaɓe ta aiki. Wannan Talatar kwamitin da sabon gwamnan jihar Edo Mr. Monday Okpebholo ya kafa mai wakilai 14 ya fara aiki don bincikar tsohon gwamnan jihar ta Edo Godwin Obaseki. Bangaren tsohon gwamnan Obaseki sun fara kokawa suna cewa wannan bai ta da kulle kawai sabon gwamnan yake son yi wa tsohon gwamna Godwin Obaseki. Jama'ar jihar ta Edo daban-daban sun ta bayyana ra'ayoyinsu akan cewa ba bincike sabon gwamnan Edo ya kamata yayi a wannan lokaci ba. Maimakon haka kamata yi ya mayar da hankalinsa wajen cika alƙawuran da ya ɗauka wa al'ummarsa. Ko a nan Kano, Darakta Janar na ƙungiyar bincike akan siyasar duniya da kuma wayar da kan jama'a Alhaji Usman Muhammad Gama ya ce ko kaɗan wato binciken da sabbin gwamnoni suke so su ringa yi wa gwamnonin da suka gada, musamman idan ba jam'iyyar su ɗaya ba, ba ta lokaci ne kawai, sannan bara ne a kufai.
Babu shakka wannan abin da ke faruwa a jihar Edo abu ne na ban haushi da takaici, yanda cewa daga zuwan wannan gwamna la'akari da alƙawarkan da yawa jama'a ba, domin lokacin da yake kamfen ya ba da ƙarfi ne akan cewa zai gyara tattalin arziki, zai gyara ɓangaren lafiya, zai gyara ɓangaren ilimi, zai yi tattalin arziki, sannan matasa za su samu ayyukan yi to da sana'o'i. Amma an ga daga hawansa ya buge kuma da wani abin da ba zai burge jama'a ba, kuma sannan ba zai cimma nasarar da yake so ba. Wannan bincike bincike bai kamata a ce ya zama wata al'ada ba, cewa duk lokacin da aka samu canjin gwamnati, musamman ma daga wata jam'iyya zuwa wata jam'iyya, shikenan abin ya zama tashin hankali da cin dunduniyar juna. Wannan baya karawa dimokuraɗiyyar a armashi, illa iyaka ya komar da ita baya, saboda shi Wanda za a yi wa ɗin fa tuna fa shekara 8 shi ma yana gwamna. Saboda haka yana da 'ya'ya, yana da 'yan uwa, yana da masoya, yana da waɗanda suka yi aiki da su, yana da waɗanda suka kyautata. To wannan binciken da zai ba abin da zai haifar face abu biyu. Na farko dai ya kawo ruɗu da kuma haddasa ƙiyayya tsakanin magoya bayan wannan da kuma su magoya bayan wannan. Sannan abu na biyu kuma zai ɗauki hankalin gwamna daga abubuwan alheri da ya yi wa jama'arsa. Cewa in an zaɓe shi da su zai fara. Domin mun bibiye kamfen ɗinsa, duk kamfen ɗinsa babu inda ya fito ya nuna cewa in an zaɓe shi wannan bita da kullun da binciken tonon silili yana ɗaya daga cikin abubuwan da zai yi. Saboda kamata ya ce lallai 'yan siyasa san cewa annabi ya faku. Yanzu al'umma ba a burge su kuma ba sa jin daɗin irin waɗannan abubuwan to da ake yi.
Darakta janar na ƙungiyar bincike akan siyasar duniya da wayar da kan jama'a kenan, Alhaji Usman Muhammad. Wani jigo a jam'iyyar PDP a jihar Katsina, Alhaji Hamza Yunusa Jibiya, ya ce wannan al'amari na binciken gwamnatin baya a siyasar Najeriya ba sabon abu ba ne, sai dai ya bayyana cewa ba shi da wani amfani, ɓata lokaci ne kawai.
Gwamna Monday Okpebholo, sabon gwamnan jihar Edo, ya ƙirƙiri Committee of Inquiry domin bincika tsohon gwamna Godwin Obaseki na jam'iyyar PDP. Wannan dambarwa ba sabuwar dambarwa ba ce a siyasar Najeriya. Ta saba faruwa musamman ma a jihohi idan an samu canjin gwamnati daga wata jam'iyya zuwa wata jam'iyya. Yawanci idan jam'iyya ɗaya ce kana ganin abun ba a cika faruwa ba. So wannan abun an saba yin shi kuma abu ne mai kyau, amma dai bai cika haihuwar ɗa mai ido ba, domin abin da aka yi kwamitin don a cimma ba a cika cimma shi abin da ake so a cimma ba. Wato shine ko an so dukiyoyin ko kuma ma ɗaura wanda ya laihin, saboda kasantuwanmu na ƙasar Nijeriya wadda shari'a take ɗaukar dogon lokaci kafin a yi ba da hukunci. Ko misali ma a jihar mu ta Katsina irin wannan ya taɓa faruwa a shekarar 2015, inda aka samu canjin gwamnati daga gwamnatin PDP zuwa APC, inda shi gwamnan na lokacin ya kai tsohon gwamnan PDP ƙara, wadda aka ɗauki shekaru ana ta shari'a. Ƙarshe ma aka zai zo shari'a aka janye ta, shi tsohon gwamna ya ma koma waccan jam'iyyar, abin ya riga ya wuce. So za ka ga dama ainihin abin ana yin shi ne saboda cimma burin wani siyasa ko domin a matsa ma gwamna da ake adawa da shi ko a tozarta shi ko wani abu, ba wai don ainihin a yi achieving ɗin objective ɗin da aka kawo kwamitin don shi ba. Abin da aka yi samu, wato biyan buƙatar da aka yi samu, shine abin da Bature ke ce ma plea bargain. Yawanci idan ko ana tuhumar ka ko an same ka da ɗaukar kayan gwamnati ko wani abu, za a same ka a kai ma hujjoji kuma a bi yanda za a yi ka maido abubuwan ko kuma ka maido abin da ke da kwai. Za ki ga shi ne aka yi samun cin nasara da shi. Amma saboda kasantuwan mu a Najeriya, a shari'a tana ɗaukar lokaci, shi yasa za ka ga shawarwari da masana suka yi badawa shine a yi wannan kotu da ake ce ma Corruption Tribunal, wadda ita ce wadda za a yi ta gaggawa yanda za a shiga a yi hukunci da wuri, a ba mai gaskiya gaskiya, a ba mara gaskiya. Amma irin wannan tsarin za ki ga yana da wahala cimma, sai a yanzu an aka yi wasa har ya gama mulkin shi ma ita wannan da kwamitin da zuwa shari'ar da ko ina ne ma ba a yi ba, ba a gama ba. So shi yasa ita kwamma a bi wancan tsarin na plea bargain. Kuma za ki ga shi kan shi shugaban jam'iyyar APC ma, Abdullahi Umar Ganduje, sai da ya ba shi gwamnan Okpebholo shawara cewa idan ya shiga ofis ya ja layi ya ci gaba da abin da ke gaban shi. So amma dai kin ga ya ɗauki waccan abun, to sai a sa ido a gani. Amma dai mafi a'ala shine a yi wancan plea bargain ɗin ko kuma a ja layi a ci gaba. Amma dai ita wannan shari'a ce za a ta ana jeho maganganu, ana jeho ƙazafi, ƙarshe dai za ki ga abin da ma aka anso sai ka rasa ina yake ko me aka yi da shi, banda kuɗaɗen da za a ɗauka na gwamnati a kashe ma alƙalai kuɗi, lauyoyi kuɗi, a ba su kuɗi, a ba su abinci, a ba su wannan, ƙarshe kuma ba za a samu biyan buƙata ba.
Yanzu kuma za mu leƙa siyasar tattalin arziki, musamman ɓangaren man fetur. A safiyar Talatan nan ce kamfanin NNPCL ya ba da sanarwar cewa matatar man fetur ta Fatakwal da ke jihar Rivers ta dawo da aikin tace ɗanyen man fetur gadan-gadan. Wannan matata, wadda mallakin gwamnatin tarayya ce, ta shafe shekara da shekaru ba ta aiki. Wannan dai wani ɓangare ne na alkawarin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wa 'yan Najeriya.
Cewa idan ya janye tallafin man fetur zai ainihin gyara matatun ƙasar nan, farawa da matatar ta Fatakwal. To sai dai masanin tattalin arzikin ƙasa Amanullah Ahmad ya ce gyara matatar man ta Fatakwal ba abin murna ba ne, domin kuwa ko me za a yi a ƙasar nan farashin man fetur zai wahala ya dawo yadda aka san shi a baya. A don haka kuma ya ce abin nan ne da ake cewa yaro bar murna karanka ya kama zaki.
Alal haƙiƙa ina so in tabbatar tsadan mai ta riga ta zo ki da zauna a wannan ƙasar. Saboda haka dama aikin ga a man ƙasar nan ba tallafi ba ne a cikin man, daman ƙare-ƙaren kuɗi aka dinga yi na babu gaira babu dalili. Ake fatkewa da abin da Bahaushe yake cewa ana so a harbi karsana ake harbar guzuma. Saboda haka abubuwa ne tsare-tsaren tattalin arziki ne na tsiya ta ƙasa, na rusa ƙasa, kamar yadda wannan gwamnatin ta ɗauki tsare-tsaren Bankin Duniya da Bankin Lamuni 100%. Saboda haka dan wannan mai ta gwamnati ko kuma mallakar NNPC ta shigo tana fara aiki, ai duk abin da kika an yi ba an yi ba ne dan ƙasar talaka. Saboda haka wannan farashi da suka kai shi misali naira kusan naira 1,000, 1,100, 1,200, ai sun yi ne ba dan wani abu dan kansu. Saboda haka ki sani ko muna raye ko ba ma raye, ko ba daɗe ko ba jima, wannan matatun man za a zo a fallasar da su, a sai da su misali a banza. Duk wani abubuwa da kike gani na gyara raki kansu suke gyarawa, an za a zo a sai da su. Saboda haka abin nan ne yake cewa irin abin da ake cewa kai wa kanka mugunta, kuma ba mugunta ba ne. Saboda haka a wannan kwangiloli da suka bayar sun ninka kuɗi ninkin ba ninkin, ninkin ba ninkin. Na farko su fitar da kuɗin gyaran, an gyaran, na biyu ma in ba a gyaran ba ne ka fita da rabanka, gafiya ta tsire da bakinki. Da wannan kuɗaɗe da suka yi cuta suka yi almundahana, daga baya za su fito da wannan kuɗaɗen su saka abin da muke cewa proxies, wanda za su zo su mallaki waɗannan matatun mai da waɗannan depot depot ɗin. Saboda haka ai mai yanzu a Najeriya da ake sai maka da shi naira 1,000, 1,000 da wani abu, duk duniya ba wanda yake shan mai da tsada irin ka. Kuma man da ake kawo maka da wanda ake zaki ga dukkan shi substandard ne. Yau nan kika zawa shi a tanki kika full tank, da wuya ya miki sati. Amma yau in Allah ya sa da only advantage ko kuma riba da za a samu shine in Allah ya sa an fara na tace cikin gidan, zaki ga yafi wannan wanda ake kawowa daga waje a quality. In wancan zai maka kwana 7 ya kare, wataƙila wannan ya maka kwana 10 ya kare. Wannan shine kawai. Amma magana sauƙi babu ita, saboda NNPC ɗin ita ce ta kayyade farashin da Dangote zai sai da mansa da kuma wanda ake kawo shi daga waje wanda su suke kawowa. Saboda haka duk wannan abin da ake su ake bautawa da su da 'ya'yansu su ake wannan bauta. Saboda haka su NNPC ta zama gwamnati ne cikin gwamnati, babu ruwanta da ƙasar, ba ruwanta da al'ummar. Babu inda dama ake cuta ake ƙasar tattalin arzikinmu irin NNPC PLC.
To sai dai Amanullah Ahmad ba shi kaɗai yake da irin wannan ra'ayi ba, domin kuwa Dr. Abdulsalam Muhammad Gani a nasa ɓangaren yana ganin wannan sanarwa ta kamfanin NNPCL ba a kan batun gyaran matatar manta Fatakwal abin kirki ne kuma abin ayaba idan har ta tabbata, amma ya ce yana tsoron abin da ake cewa ba a yaban ɗan kuturu har sai ya girma da yatsa.
Ita wannan matatan mai ta Fatakwal da ta soma aiki, na ɗaya dai mu sani dama shugaban ƙasar Najeriya yawa al'ummar Najeriya alkawarin cewa matuƙar ya janye tallafin man fetur to zai yi amfani da waɗannan kuɗaɗen wajen tabbatar da cewa matatan mai ta Fatakwal ta soma aiki. Kuma alkawarin da ya ma cewa 'yan Najeriya yi ƙarshen watan Disamba na shekarar da ta gabata. So kaga yanzu tun da NNPC ta sanar, to ka san matsalar ita Najeriya ba furta abu gani a ƙasa. So yanzu mu 'yan Najeriya abin da za mu ce muna jira mu gani, matuƙar gaske ne wannan matatan man ta fara yin aiki, yanzu ya kamata mu ga man da ake sha a gidajen mai na farko ya daɗu, na biyu farashin da ake sai da shi ya zamanto ya yi ƙasa don mutane su riƙa samun sauƙi idan sun zo siyan sa. Na uku kuma mu ga cewa darajar naira ya ɗaga, domin gwamnati tana faɗa cewa ɗaya daga cikin dalilan da ya sa darajar naira take ci gaba da yin ƙasa saboda in ma an samu dalar, buƙatar da ake wa dalar tana da yawa, da ita ake amfani wajen in an sai da ɗanyen mai a siyo tataccen mai a biya kuɗin dakonsa a kai. Saboda haka wannan abin labari ne mai daɗi. Kawai fatan da muke yi shine Allah ya sa ba roman baka aka yi wa al'ummar Najeriya ba, amma matuƙar wannan abin ya tabbata ina mai cewa za a samu sauƙi daidai gwargwado wajen abu.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani ya ce yanzu 'yan Najeriya za su zuba idanuwansu su ga shin matatar man ta Fatakwal za ta ci gaba da aiki gadan-gadan ɗin kamar yadda aka ba da sanarwar. Da wannan batu kuma za mu ja labulan shirin na Karta Sankar na wannan lokaci. A madadin shugaban shirin Halluru Adamu Gwangwazo da Kamilu Nasir Kabara da Hauwa Abubakar Sadiq da Nura Hassan Bature, ni Abdullahi Musa Huguma da na shirya na gabatar nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mita 92.3 a zangon FM Muhasa Radio, da Hausa muke magana.